Kasancewar akwai wasu waƙa'id da suka auku, waɗanda suke bibiyar saha ta social media sun ga an sa ɗan uwa babban shehin malaminmu Sheikh Lawan Shu'aibu Triumph, matashi wanda ke jihar Kano, yana ɗaya daga cikin gwarazan ɗaliban Malam Jafar rahimahullahu ta'ala. Ƙarshe har ya zamo Malam DSS sun gayyace shi. Bayan sun gayyace shi har ya kusan ƙila kwana 2, kamar yadda labari yake zo mana in labari ya inganta, a hannun DSS. A su 'yan bidi'a da batattu ne, an yi gabas sun yi yamma. Shi yasa duk ɗan bidi'a yana cikin ma'ishtan donka, rayuwa mai kunci. Su abin da suke kunhon baki har suka yi zanga-zanga suka je gidan gwamnati, ba a kan shi bane aka kai Malam Lawal Triumph DSS ta gayyace shi, ba a kan shi bane, akan wasu alfazu da yayi wanda su DSS suna ganin kamar tunzura al'umma ne. Saboda 'yan maulidi sun je sun yi maulidi, aka ce har sun koda masallaci da gidan liman, in labari ya inganta. To Malam Lawal Triumph ya ce ya yi maganganu akan cewa ba su yadda in wani ya zo ya ƙona masallaci to ba za su tsaya neman waye ba, sun san wanda ya turo su, shehin su ne. To ya yi maganganu masu kaushi ƙwarar gasken gaske, ya ce gida bai fi gida ba, masallaci bai fi masallaci ba. To shi a dalilin da ya sa DSS suka gayyaci malam har suka tsare shi. To bayan haka nan cikin abubuwan da suka yi na maulidi sun yi taɓargazoji da yawa. Sun ɗauko wata mu'ujiza suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin ƙarya ne. Don ita mu'ujiza ta taƙaita ne ga annabi. Duk wanda ba annabi ba, ba za ka same shi da mu'ujiza ba. Amma mumini salihi ana iya samun shi da karama. Shi kuma mai karama bai sanin yana da karama sai karama ta uku. Na fara jama'a kun fahimta. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'ujiza. Wace magana ce Malam Laura yayi har aka samu wato 'yan bid'a waɗanda ba ma ɗaliban ilimi ba, 'yan hauragiya ne kawai, dabugai ne. Shine kawai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an haife shi da kaciya ƙarya ne. Ai ba ma ana ma samun waɗanda ba mutanen kirki ba kuma an haife su da kaciya. Ya ce kai har ma cikin dabbobi akwai waɗanda aka haifa da kaciya. To don me za a yi jingina wa manzon Allah wannan abin a ce kuma mu'jiza ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To suka yi agge suka tafi wato fadar gwamnan jihar Kano. To shi kuma gwamna ya tsaya saurare su, ya ce su yi rubuce su kawo, a yi abu legally ba a yi ba, ba a yi illegal ba. To wannan dai shi abun da yake dan wakana a kwanakin ga. To mu a matsayinmu na ɗaliban sunna, duk abin da ya ci malami na sunna ko ɗalibi na sunna, wallahi ya ci mu. Na fatan jama'a kun fahimta. Don haka mu duk inda malamanmu suke a duniya, ba Najeriya ba, duk mai intisabin ka shiga sunna, to wallahi tallahi namu ne. To abin da zan shiga yanzu shine, shin haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kaciya mu'ujiza ce gare shi ko ba mu'ujiza ba ce? A haifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kaciya. Mala ya ce innal khitana, haƙiƙa ita kaciya ma'arufin sananna ce qablan nabi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Yace qad thabata fil ahadithi anna Ibrahima alaihi salamu huwa awwalu man ikhtatana waja'alahu sha'iratan li dhurriyyatihi. Mala ya ce ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, haƙiƙa annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine mutum na farko wanda ya fara yin kaciya, kuma shi yawa kansa kaciya yana daga cikin jarabawar da Allah yawa annabi Ibrahim. Waja'alahu, shi annabi Ibrahim sai ya sanya kaciyar da yawa kansa sha'iratan, ta zama sha'ira, alama Li zurriyatihi, ga zuriyar wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Menene dalili? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtatana Ibrahimun nabiyyu alaihi salamu wa huwa ibnu 80 sanatan bil qudumi. Annabi Ibrahim, annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ikhtatana, wato yayi kaciya yana ɗan shekara 80. A ina? A qudum. Annabi Ibrahim ya yi kaciya. Kenan wannan asali sunna ce tawa, sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dalilin da ya samu ya kawo mana wannan labarin, ya kawo hadisi, yana son ya nuna cewa ita kaciya sananniya ce tun kamin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka fadalla hadha ala annal khitana, wannan yana nuni akan cewa annal khitana, wato kaciya, amalun, aiki ne ma'arufin wanda a sananne, sabiqun wanda a magabaci. Falaisa wuladatu ahadin makhtunan tu'addu mu'jizatan, ba a kidaya haifuwar wani da kaciya matsayin mu'jiza. Dan an haifi wani da kaciya ba mu'jiza ba ce. Ina fatan ba kun fahimta. Don haka ba a kidaya ta a matsayin mu'jiza, in ji malam. Sai ce innal wiladata ba'dun nasi, wato haƙiƙa haihuwar wani sashe na mutane, maktunina, suna masu kaciya, qad waqa'at, abu ne wanda ya riga ya auku. A haifi mutane daga cikin wani ɓangaren mutane, a haifi wasu da kaciya, abu ne wanda ya riga ya auku. Amma dai zakarar mu'arrikhuna, masu ba da labari sun ba da labari na cewa anna ba'adhan nasi, haƙiƙa wani sashe na mutane, yuladuna, ana haifuwarsu, maktunina, suna masu kaciya. Wa hadha ma'rufun fil khalqi, wannan abu ne sananne a cikin talikai. Fala yukhtassu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a keɓance wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba a keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mi ba da haka. Al-Imam Suyuti yake cewa a cikin Alhawi lil Fatawi, yace wujudu, samun, man yuladu, wanda an ka haifa, maktunan, da kaciya, qad thabata, ya tabbata. Fala yakunu zalika khassan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka bai keɓantu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wala yu'addu mu'jizatan, ba a lisawa wannan a matsayin mu'jiza wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace innal mu'jizata, kai saurara ka jiya dan bid'a, haƙiƙa ita mu'jiza hiya al-amrul khariqu lil adati, abu ne wanda ya kece al'ada, abu ne wanda ya saba ma al'ada, allazi yatahadda bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake kalubalantar waɗanda ba su imani da Allah ba da shi, waɗanda manzon Allah yake jeho tahaddi da shi. Yujadu, ana samun, man yuladu, wanda an ka haifa, maktunan, wato yana mai kaciya, kuma haka adatun, wannan ga al'ada nadira, al'ada ce wanda ba a cika samunta ba, a haifi mutum da kaciya. Sai ce lakin, sai dai laysat khariqatan lil adati, a haifi mutum da kaciya bai saba ma al'ada ba. Yawwa, bai saba ma al'ada ba. Ruwan da ke cikin wannan masallacin, wani kila ya ga an haifi wani da kaciya. Don haka don an ce an haifi wani da kaciya ba abu bane na ban mamaki, ba abu bane wanda ya saba mami ba al'ada. Amma ita mu'ujiza abu ce wadda ta saba ma al'ada. Sa'annan mu'ujiza ta ta'allaku ne ga annabawa ɗai. Duk wanda ba annabi ba, ba za a same shi da mu'ujiza ba. Duk abin da ka ji an ce mu'ujiza ne, to ya taƙaitu ga manzon Allah ɗai. Amma in ka ji an ce abun annabi na da wani na da, to ba za a kira shi da suna mi ba, da suna mu'ujiza. Qala al-imam Ibn Hajar fi Fatahil Bari, babban bijimin malami Ibn Hajar a cikin littafin sa Fathul Bari, mujalladi na 6, shafi na 573, ya ce ukhtulifa, an samu saɓani, fi wuladatihi sallallahu alaihi wasallam, ga haifuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maktunan, alhalin yana mai kaciya. Wa ala fardi sihhatihi, akan wato farlancin ingancin haka, falaysa fihi dalilun, Babu wani dalili wanda akwai ingantacce wanda zai farlanta cewa lalle tabbas an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya. Ala annahu min mu'jizatihi, cewa kuma ko da an haife shi, cewa wai haihuwar annabi da kaciya wai yana daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina ba a samu wani dalili ingantacce wanda ka nuna cewa haka nan ba. Yace law kana zalika mu'jizatan, da a ce haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce ga annabi, lashtuhira ko lashtahara baina ashabihi, da hakan ya shahara tsakanin misabansa. Da a ce haifuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya mu'jiza ce, da hakan ya shahara tsakanin sahabbansa, da sun nakalto muna, da sun ba mu labari. Amma kasancewar soke burutsu ne, ba gaskiya ba ne, shi yasa ba a nakalto muna ba a cikin littattafai ingantattu waɗanda za a cewa lallai akwai hadisi ingantacce. Mala ya ce al-mu'jizatu, ita mu'jiza tun ya ce tunqalu, ana nakalto ta nakalan nakaltowa mutawatiran, wadda an mutawatira bayna sahabati, tsakanin sahabbai. Yau ita mu'jiza aba ce wadda ake nakaltowa nakaltowa ta zama mutawatira, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ka ji gawa ne, ka ji gawa ne, ka ji gawa ne, bayna sahabati, malaci tsakanin sahabbai. Wa ma'a zalika, tare da haka, fa inna riwayata wiladatihi sallallahu alaihi wasallam makhtunan, ya ce ruwaya da ta zo game da haifuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, fi ikhtilafun, akwai saɓani, wa da'afun, kuma ruwaya ce wadda da rauni. Jama'a, an ce abu yana da rauni, ana dalili da abu mai rauni ga addini? Ba a dalili da abu mai rauni a addini. Duk hadisan da zaka ji an ce an haifi manzon Allah da kaciya, in ka bi silsila to zaka ji an ce hadisan ba su da inganci. Lam yathbut an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin bai tabbata ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babban malami, wato wane ne? Abdul Barr, an haife shi ya rasu hijira tana 463. Yake cewa wa qad wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam makhtunan, haƙiƙa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan, da kaciya, masruran, da kataccen waton a me yake suna cibi. Wakila, amma kuma sai an ka ce wasu wani zance an ce inna jaddahu, haƙiƙa lalle kakansa Abdul Muttalib huwa allazi khatanahu, shi ya mishi kaciya yau masabi'ihi, rana ta bakwai ga hawan manzo Allah. Sai ce walaysa fi zalika khabarun yathbutu, kai gaba ɗaya babu wani labari, babu wani hadisi ingantacce da ya tabbata. Shi Ibn Abdul Barri da ya kawo a cikin littafin shi al-Isti'abu maganganu guda biyu ne. Ya ce wa qad wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan, alhalin yana mai kaciya. Ya ce masururan, kuma alhalin yana mai yankakken cibi. Sai ce wakila, a wani zance kuma an ce inna jaddahu, kakansa Abdulmuttalibi, huwa allazi khatanahu, shi ya mishi kaciya. Yaushe akan makalla? Ya ce yau masabi'ihi, a rana ta bakwai. Kai sai ce kai walaysa fi zalika khabarun yathbutu, da maganar harko na cewa an haifi manzon Allah da kaciya da yankakken cibi, da magana ta biyu na cewa kakansa ya mishi kaciya, ya ce kai babu hadisi ingantacce wanda ya tabbata. Duk menene? Soke burutsu ne, ko ba haka ba? Kawai an wani an wani ɗena, hadisin bai mi ba, hadisin bai inganta ba. Malai ce to don haka dalilun wannan magana ta mada da muka karanta ta Ibn Abdul Barr, ya ce dalili ne ala annal khabara lam yathbut, cewa hadisi bai wa inganta ba. Walau sabata, bisa ga kaddarawa da ma a ce hadisin da ya tabbata, da hadisin da ya zo game da cewa an haifi manzon Allah da kaciya da ya tabbata, to falaysa fihi dalalatun alal mu'jizati. Yawwa, falaysa fihi dalalatun, babu dalili alal mu'jizati akan mu'jiza, bai dalili akan mu'jiza. Ko da hadisin ya tabbata cewa an haifi manzon Allah da kaciya, to shi hadisin ba ingantacce, hadisin ba zai bayar da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jiza ce a gare shi. Ibn Hajar al-Asqalani an haife shi, wato ya rasu hijira tana 800.
152, ya ce a cikin Fathul Bari, ya ce an samu saɓani game da haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin yana mai kaciya, wai akan farlanci ingantacce. Falaysa fihi dalilun, a cikin maganganun da aka kyawowa babu wata magana da ingantacciya ala annahu, cewa min mu'jizatihi, cewa wai haifuwar shi da kaciya tana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi akar makalla? Yace li annahu, saboda wujida fi ghairihi, an samu wanda ba annabi ba an haife shi da kaciya. To ana son a kore ma manzon Allah abin da kuke son ku tabbatar manzon Allah. Kila kun fahimta. To shine Malam Lawan Turayo ya ce ku tambaye wato waɗanda ke amsar haihuwa, ku tambaye kaza, ku tambaye kaza, ba su taɓa ganin an haife yaro da kaciya ba. Don haka haifuwar annabi da kaciya in ma ya inganta, ba za a ƙidaya shi ba a matsayin cewa wai mu'ujiza ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce sarraha, wato Ibn Hajar ya sarraha, ya yi bayani ƙwalo-ƙwalo, ya ce walau sabata, da ma ya inganta hadisin, falaisa mu'ujizatin, ba mu'jiza ba ne, li'annahu, saboda yadda abu yake, qad yuladu fi gairin nabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi wanda ba annabi ba da kaciya, an haifi wanda ba annabi ba da mi da kaciya. Akwai wani malam Sama'ila yana Mabera, shi ma karan kansa ya ce, na ga ya rubuta, ya ce kannansa guda biyu dukkan su an haife su da kaciya. Akwai malam Abdulhamid Ikara, shi ma ya ɗauko yaron shi ya ce da kaciya an haife shi. Kuma ita mu'ujiza annabi ɗaya aka wa mu'ujiza. Ila kun fahimta, duk wanda ba annabi ba ba zai samu mu'ujiza ba. Al-Imam Nawawi alaihi rahmatullah ya rasu hijira tana 676, a cikin sharhi na Sahihu Muslim, mujalladi na 3, shafi na 180 da wato biyu na abin da 86, yake cewa al'imamun Nawawi yake faɗa a cikin Sharhu Muslim, ya ce ukhtulifa, an yi saɓani, hal wulida maktunan amla, an haifi manzon Allah da kaciya ko ba a haife shi da kaciya ba. Don haka al'imamun Nawawi wanda ya sharhi nami na Sahihu Muslim, kuma shi da Sahihu Muslim, ku kun yadda da shi, mu yadda da shi. To shi al'imamun Nawawi ke faɗa a cikin sharhin Muslim, ya ce an yi saɓani hal wulida maktunan amla, an haifi manzon Allah da kaciya ko a'a. Ya ce wala dalila sahihan fi zalika, babu dalili ingantacce akan an haifi manzon Allah da kaciya. To in ka isa ka ce jahili ne bai fahimci karatu ba. Sai malai ce to saboda haka bayan ya kawo wannan magana ta al-Imam Nawawi, ya tabayyanu annahu la yujadu dalilun sahihun, ya bayyana cewa ba a samun dalili ingantacce wanda ke nuna haka. To fa kaifa yu'tabaru mu'jizatan, ta ya za a itibari, za a lura cewa ko an haifi manzo Allah da kaciya wai mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Don mi mala ce, don mi za a lisa wannan da matsayin cewa wai mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lalle wannan ba mu'jiza bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har yanzu Ibn Kathirin a cikin littafinsa na Albidaya wa Nihaya, mujalladi na 2, shafi na 600 da shafi na 265, ya ce al-ahadithul warida, hadisan da suka tisgo fi wuladatihi sallallahu alaihi wasallam makhtunan, hadisan da suka zo game da haifuwar manzon Allah da kaciya, la takhalu min da'afin, kai ba su yohinta daga mi, daga waton rauni. Sai ce hadha yubayyinu annaha lam yathbut bi tariqin sahihin, wannan shi ke nuna cewa wannan abun bai tabbatu ba ta hanya ingantacciya. Hanya kan ingantacciya babu inda wannan abun ya inganta. Babban shehin malami Azzarkashi a cikin littafinsa Al'ilamu bi bayani asbabin likhtilafi, shafi na 40, ya ce lauka da zalika mu'ujizatan, Da a ce haifuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya mu'ujiza ce, lashtahara naqaluhu, da naƙalto labarin haka ya shahara a wajen waɗanda sun kai kowa sanin manzon Allah. Yace kamar shtaharat baqiyatul mu'jizati, kamar yadda sauran mu'jizoji suka bi suka shahara. Sai ce fa'ulima, an sano annahu laysa minha, haifuwan manzon Allah da kaciya bai cikin mu'jiza. Yanzu misali lokacin wato da cagen wata yana daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan burbulan ruwa a cikin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi suna cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma in manzon Allah ya kabara harama ya ce Allahu akbar, yana ganin duk abin da ke baya ne, yana daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu abubuwa. Kun ga wa'annan duk sun shahara. Amma ita wagga maganar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya kuma mu'jiza ce wa manzon Allah, wannan kan lam yathbut an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbatu ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka mala ya ce tun da suka zo game da haifuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya da ifatun masu rauni ne. Yawa babu hadisi guda da ya tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce walau thabatat, bisa kaddarawa, ko da an iya kaddarawa cewa ya tabbata, fala tu'addu mu'jizatan, ba a lissafa shi a matsayin mu'jiza. Li'anna gairahu, saboda wanda ba annabi ba, qad yuladu, an haife shi makhtunan, alhali na da kaciya. To don mi zaka jingina abinda ba mu'jiza ga manzon Allah ba kuma ka ce wai mu'jiza ce wa manzon Allah, in dai ba kana dabugi ba? Eh, sai wanda addabugi. To wa'annan kawai wasu ƴan hujjoji na muka muku cewa lallai hadisan da ake magana cewa ma a haifi manzon Allah da kaciya ma ba su inganta ba. Sannan bisa kaddarawa ko da sun inganta, ba za a lissafa haifuwar annabi da kaciya matsayin mi ba, matsayin mu'ujiza. Ina fara jama'a kun fahimta. To.